Barkanmu da wannan lokaci, sunana Abubakar Maccido Maradun, ga kuma takaitattun labaran na Aminiya. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya taya shahararren ɗan wasan kwaikwayo Jimi Solanke murnar cika shekaru 80 da haihuwa. Wanda yana ƙunshe ne a cikin wata sanarwa da kakakinsa na shugaban Femi Adesina ya fitar a ranar Talata, inda ya ce Buhari ya bayyana ɗan wasan kwaikwayon a matsayin gwarzo kuma jajirtacce. Haka zalika ya masa addu'ar samun tsawon da kuma albarkacin rayuwa. A nan kuma gwamnatin jihar Kano ta bayyana ƙudurinta na raba rigakafi miliyan 12 na zazzaɓin cizon sauro daga watan Yuli zuwa watan Oktoba na wannan shekara da muke ciki, wanda mafi yawa ƙananan yare za su amfana da shi a ƙananan hukumomi 44 da ke jihar ta Kano. Kwamishinan lafiya na jihar Dr. Aminu Tsanyawa shine ya bayyana hakan ga taron manema labarai gabanin fara rabon rigakafin a ranar Litinin. Ƙungiyar masu wuraren shaƙatawa a Abuja sun aike wa ministan birnin tarayya Muhammad Musa Bello wasiƙar rashin amincewarsu da yunƙurin hana sayar da giya a wurarensu da wata rufe wuraren shakatawar da zarar ƙarfe 6 na yamma yayi. Wasiƙar, wacce aka aika gabanin fara aiwatar da shirin na gwamnatin tarayya na dakatar da cinikin giya a wuraren shakatawar, ta tunatar da ministan cewa Najeriya ƙasa ce da ke bin tafarkin demokuraɗiyya. Sai kuma ƙasashen waje. Hukumar binciken sararin samaniya ta ƙasar Amurka NASA ta zargi ƙasar China da ƙoƙarin mamaye duniyar wata domin ta zama mallakinta ita kaɗai. Shugaban hukumar NASA Bill Nelson ne ya bayyana hakan a yayin wata ganawa da jaridar Bild ta ƙasar Jamus, inda ya ce China na ƙoƙarin mayar da wajen wani sansanin ayyukanta na soji. Sai dai kakakin ma'aikatar harkokin waje ta ƙasar China Zhao Lijian ya mayar da martani a cikin kakkausar lafazi, inda ya bayyana zargin na Amurka a matsayin soki burutsu. Sai kuma labarin wasanni. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona da wakilin Ronaldo Jorge Mendes na tattauna yiwuwar dawowarsa ƙungiyar domin taka leda a gasar La Liga ta ƙasar Andalus. Nan da ya zo bayan da ɗan wasan mai shekaru 37 da haihuwa ya sanar da ƙungiyarsa ta Manchester United cewa yana son barin ta gabanin fara kakar wasa mai zuwa. Sai dai har yanzu dai babu wata magana mai ƙarfi daga ɓangaren ɗan wasan da kuma ƙungiyar ta Barcelona. Ƙarshen labaran namu kenan. Sunana Abubakar Mace Marado.